Veterinariya, eh wallahi mun kashi ne, cikinsa ne yake ciwo. Mu kuma da cikinsa yana ciwo sai muka gaggawa mu sauri mun kashi asibiti ba. Muka ba shi ruwan gishiri da siga. Muka yi ruwan gishiri kai. Ya sha. To can da muka ga dai gudawa bata tsaya ba, cikinsa ya ƙara kumbura, sai aka ba shi Flagyl na mutane normal.
Na mutane?
Eh, aka jiƙa mai ba. Magani magani ne ko ba. Gaskiya dai shawara aka ba muka ba shi Flagyl. Gaskiya dai wannan abu kin ga dai dabba mai tsada ce. Dan yanzu in ta kasa dole a yanka. Ko ba ka kalli bakinsa ma ya kakkafe. Ina ba 'yan uwana masu harkar dabbobi shawara, in dai dabba suka ga ɗan wani abu wanda ba saba gani ba, kamata ya garzayo asibiti domin a duba shi.
Zubaida Abubakar Ahmad ta tattauna da likitan dabbobi da ke Gwale, Dr. Abdullahi Abubakar, inda ya shaida mata cewa baiwa dabba ko kuma tsuntsu maganin mutane yana da matsala ga lafiyar mutane idan suka ci naman wannan dabba ko kuma tsuntsu.
To wannan gaskiya yawanci zaki samu sukan samu shawarwari ne daga abokanansu ko abokanan mu'amalarsu ba tare da sun shawara da masana ba a wannan ɓangare. Wanda kuma hakan kuskure ne sosai, bai kamata ba. Ko da ma ba maganin ɗan adam ba ne, ko da na dabbobin ne, bai kamata mutane su rinƙa yin gaban kansu suna ba wa dabbobinsu ko tsuntsayensu magani ba tare da shawarar masana ba. Saboda wani abu da mutane ba su sani ba shine wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da ƙwayoyin cututtuka suna bijirewa magani. Za ki ga an ba da magani ba wanda ya dace ba, ko ba bisa ƙa'ida ba, ko ba bisa tsari ba, ko ba ta hanyar da ya dace a ba da shi ba. So idan aka yi haka, ƙwayoyin cututtukan nan suna bijirewa wannan maganin, ba za su mutu ba. Idan an yi ne don su an ba da maganin ne don su kashe ƙwayar ciwon ko kuma don su hana ta walwala ko rayuwa, so za ki samu ba za a samu nasara ba a wannan ɓangaren. So ita wannan ƙwayar ciwon ta zama mai bijirewa magani kenan.